Ne mai bin Allah. Misali, ka ɗauki wani mutum sana'a sama in kiran sallah, misali da asuba ya fito ya kiran sallah, da azahar da la'asar da magariba da isha. Cin wannan mutum kuma gashi nagartacce, amma gashi cikin wahala da talauci. Wannan wahala da yake sha ya zo ya maka kiran sallah ya ba Allah cikin asuba, kai kana bacci. To in ka san girman Allah, halittarsa za ta zama tana da kima. Idan Laila Majnun da ake ba mu labari, da kawai labari na wani kawai wani balarabe fitan cewa ya je ya ga raƙumi, kawai sai raƙumi yanka wa wani kare, kawai saboda wai karen ya yi kama da karen gidan su Laila kawai. To kai idan kana da budurwa me kake? A wai kaninta ma wani kyauta masa kake wai don saboda je ba da labari kana da kirki ko? To ina Allah? Da ka mu san Allah, mu ga girmansa ya cikin zuciyarmu. In ka san Allah, ka san girmansa, kamar yadda nake gaya muku, mutane suke gani ina faɗa koyaushe cewar dan dai na da uwata da ubana sun mutu, amma wallahi ko uwata da ubana ka kashe ba zai hana in kyauta maka abin da ka cancanta ba, saboda wanda zai bar lada shine Allah. Shi sa nake cewa da ku, ko da yake ta yi ka ce haƙin dan uwata ta mutu ko ubana mutu ne, eh, amma abin da ke so gwada maka, in ka san Allah, ba wannan son ce da ku na san Allah ba, a'a, cewa wannan shine abin da yake wajibin mu, ganin girman Allah da abin da Allah yake so. Allah sa kuna fahimta. Allah ya taimake mu. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce bismillahir rahmanir rahim, tabaraka, albarka. To shi ne albarkar Allah, shi ne albarka. In kana neman albarka, tana wajen Allah. In kana son alheri, kama Allah. In kana son rahama, kama Allah. In kana son farilla, kama Allah. Da aka ji tabaraka lazina zalla furqana ala abdihi, tabaraka. To albarka, amma ya albarka abu kankani ya ba da amfani mai yawan gaske. Abu da bai ta karya karya bai zama babba, shine albarka. Yanzu wannan azumin da muke yi, Allah ya ba mu ladan. An ga ka zo aka ce ga girman ladan azumi guda ɗaya, Allah yake cewa a saumu li wa ana ajzi bihi. To Allah ya ce wannan nawa ne, ni zan saka. Ya kake tsammani in aka zo aka ce wannan kan Allah ne? Wani shugaba na duniya da ya isa ya tashi kyauta kake kallanta? Idan sarkin garinku ko gwamnan garin ko shugaban ƙasar ku in ya kira ka, ka zo, kamar da ya muku misali kwanne, idan kana zuwa ko gaisa kawai sai ce abin da sani kira ka kawai don mu gaisa, za ka rena wannan? Sai ka je kai mata labari ma. Ya zo ɗauko wani yadi wanda bai wuce ₦1000 ba, ya baka kyauta, sai ka dinga ganin cewa an baka wani abu. To ina in Allah ita zai yi? To a ma'ana albarka shine yaɗuwa alheri, yaɗuwa abu mai alheri mai yaɗuwa. To tabaraka, ya albarkatu, shi albarka ne, shine mai ba da albarka. Allazi biyadihi mulku, wanda mulki a hannunsa yake. Kada ka nemi mulki a hannun kowa sai ga Allah. Mulki na Allah ne. Qul allahumma malikal mulki, biyadihi mulku, wanda mulki yake hannunsa. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, ina da iko akan komai. Da haka shi yasa muke cewa Allah ya agaza mu. To wannan Allah subhanahu wa ta'ala nan da yake da albarka, albarki albarka ne, wanda mulki yake hannunsa. Me mulki? Lillahi mulku samawati wal ardi, duk abin da ke duniya nasa ne. To har shi wannan mulkin, wannan abin da mutane suke ta rigingimu a kansa, suke yin abubuwan da suke a kansa don neman sa, to na Allah ne, a hannunsa yake. Wani ya kisan kai saboda mulki, wani ya yi sharri saboda mulki, wani ya yi munafunci saboda mulki, wani ya yi barna saboda mulki. To a hannun Allah yake. Kuma mafi yawan lokaci wanda kai idan ka bai yarda ba shi ke ba, don ya gwada maka nasa ne.
Domin ba nasa ba ne. To da kamar da nan ba ke cewa ba mulki da Allah ne, inda a ce mutane da ƙarfi ke ɗibarsa, to wasu da sun gane haka da ƙarfin sai su ɗauka. Ina yin magana kan sarauta. An fahimta? To don haka komai kake nema, kama Allah, ku riƙe Allah, ku roƙi Allah, ku nemi taimakon Allah, zai muku. Ku nemi taimakonsa, zai muku, don baya kunyata masoyinsa, baya kunyata nasa. Yi mutanen arziki masa kunyata nasu, bare kuma Allah. An fahimta? Ah, yanzu idan aka baka award da ake bayarwa, ba za ta yi zaka ɗakin ka ba, ka ga an girmama ka. To ina kuma Allah ne zai baka girmamawa. An fahimta? To yanzu za a gaya maka wane ne Allah nan. An fahimta ko? Allazi khalaqal mauta. Me yasa baka son mutuwa? Me yasa kake tsoron mutuwa? Allah ne ya halicce ta, amma ya sa maka tsoronta, ya sa maka kinta, ya sa maka gudunta. Wal hayata, ya halicci rayuwa, rana da wata, dare da rana su ne rayuwa. Duk ragowar al'amura a jikin suka mallake, suka makale. Rayuwa da mutane suke a duniya, to Allah ya halicci wannan rayuwar duniya nan, Allah shi ya halicce ta. To me yasa Allah ya rayuwar duniyar nan? Kamar kai ka zo ka ce ni da ma Allah bai yi ni ba, to me yasa ya yi ka? Ko ka zo ka ce a ni ma me yasa babana ya mutu, ko babata ta mutu, ko me yasa na mutu, me yasa? To shine Allah zai gaya liyabluwakum, dan ya jarraba ku. Idan babanka ya mutu, ɗanka ya mutu, kakanka ya mutu, matarka ta mutu, malamin ka ya mutu, ubangidanka ya mutu, zaka koma ka ce ka shiga uku, ko zaka ci gaba da bin Allah? Ko zaka zo kana zargin Allah akan abin da yi? Sai ka kama Allah. Me Allah yake so? Ai shi sa da aka zo aka waye gari, da aka zo a yaƙin Uhudu, aka zo mu cewa ai Annabi Muhammadu ya mutu. Allah ce to Annabi Muhammadu ya mutu, ba za ku ci gaba ba? Ko cewa wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat rusulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutilan qalabtum ala aqabikum. Ado ne ku dora ku ci gaba. Saboda me? Saboda imani. Ai Allah ne ke so jarrabe ku, ya ga gaskiyar ku, ya ga nagartar ku, ya ga zuciyar ku, ya ga alherin da ke tare da ku. Ah, yanzu ba ka gani Annabi sallallahu alaihi wasallam da ɗansa Ibrahim ya mutu, ba ganin kuka yake, yace mana jin zafi. To ashe za ka iya kuka, za ka iya jin zafi, amma wannan ba zai naka ba Allah ba. Amma ka zo ka ce a'a ka shiga uku, ka lalace ko kaza. To liyabluwakum, abin da Allah ya sa ya halicci wannan rayuwa ta mutuwa da rai, saboda ya jarraba ku, ya ga ayyukum a cikinku, a cikinku ku musulmi, a cikinku ku musulmi, ga mutuwa ga rayuwa. Ayyukum ahsanu amala, waye zai yi aiki mafi kyau? Waye zai yi aiki mafi kyau a cikinku? Shi ne babban jarabar. Me yasa Allah ya yi ka? Saboda ya jarraba ka, ya zo ya ga za ka bi shi. Me yasa Allah ya kawo mutuwa? Ya ga cewa za a bi shi. An fahimta? To wa huwa al-azizu, Allah shine aziz, ba wanda ya fi karfinsa, kuma yanda ya tsara ba mai ture shi. Ba wanda ya fi ƙarfin Allah, ba wanda zai sarrafa Allah sai yanda Allah yake so. Ya kai ki aziz al-ghafur, Allah ke ya gafara kuma, saboda ya san a waɗannan abubuwan da ake a rayuwa akwai kuskure, a mutuwa akwai kuskure. Da aka yi rufe da gafara, saboda in ka yi kuskure zo ka tuba. A rayuwa ne kai kuskure, tuba. A mutuwa ne kai kuskure, tuba. An fahimta? To allazi khalaqa sab'a samawatin dibaqa, Allah nan da ake maka bayani shi ya halicci sama hawa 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 ga ta nan, ba wanda ya sai wannan.
Ma tara fi khalqir rahmani min tafawut. Tafawut, kaga wannan bai tsari ba, wannan ya fi kyau, ko wannan ya yi tsari. A'a, ba rikicewa tsari, babu, ba tafawut, babu rikicewa tsari a tsarin Allah. Don kamar mace ce ba za ta iya ta dinga miya mai kyau mai kyau mai kyau kullum wata ba, ba za ta iya ba. Dole wata ran sanin ta ya subuce. An fahimta? To ba a samu haka aikin Allah. Farji ilbasara, ka kalla ka sake kalla, ka kalla ka sake kalla, hal tara min fudur, ka ga wani waje da ya lallace ko ya ba daidai ba. Sun marji ilbasara, ka sake koma ka gani ko za ka sake duba an kwan biyu. Shi ne yasa summa in an kwan biyu ka sake dawowa ka sake duba ka gani. Karrata ni karo na biyu, yan kalib ilaikal basur, haka za ka dawo da idan ka khasi'an a taɓe, fa huwa hasir, alhali babu biyan buƙata. Wala qad zayyana sama a duniya, wannan duniya ta sama mun ƙawata ta bi masabiha da taurari da wata da rana. Waje Allah rujuman lishayaɗin, kuma muka sanya taurarin suna jifan shidanu. Wa atadna lahum azabar sa'ir, mun tanadar musu azaba mai tsanani. Sai mu tsaya.